Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman duniya musulmi da Kirista. Alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Abdullahi Musa, mai cibiyar Alkausar Islamic Medicine. Da haka ne nake tallata ma 'yan uwa maza da mata wannan cibiya tamu ta Alkausar Islamic Medicine. Ina masu fama da matsala na ciwon istimina'i? Wasu da dama sun karɓi magunguna daban-daban, amma har yanzu ba a samu waraka akan wannan matsala na istimina'i ba. Insha Allah wannan cibiya ta mu ta Alkausar Islamic Medicine za mu baka magani a cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi. Insha Allah za a samu waraka. Kamar masu fama da matsalan cutar HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Kuma kafin mu baka magani a wannan cibiya ta mu ta Alkausar, sai mun yi bincike akan na'urorin gwajin mu, mun tabbatar da adadin ƙarfin cutar a jikinka, sannan mu ɗau magani mu baka, domin kada yi cuta daban magani daban. Mukan ɗau magani na HIV mu baka, ga ka ba da rabin kuɗi, da izinin Allah daga bani idan ka sha ka warke, za ka cika mana rabin kuɗinmu. Wannan alfarma ne daga cibiyar Alkausar Islamic Medicine masu fama da matsalan HIV, hawan jini, ulcer, basir mai tsiro ko mai fitar da jini.
Ga ɓangaren mu mata, Alkausar Islamic Medicine ta tanadar mana magunguna na ciwon infection, farin ruwa, ƙuraje, ƙaiƙayin gaba da kuma matsalar ciwon mara. Insha Allahu idan kuka zo wannan cibiyar tamu mai albarka za ku samu dacewa. Ina kuma masu fama da rashin haihuwa wanda an yi maganin, an yi maganin, amma ba a samu dacewa ba.
Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA. Mutanen ƙasar Nijar, muna da ofis a cikin garin Maradi. Ga akawun namba na cibiyar Alkausar Islamic Medicine. A cikin wannan akawun namban kaɗai za ku iya tura mana kuɗin magani.
Ga masu neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau ba ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu Naira 10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
To fa, bayan gidan da a shiga ne? Saboda an ji mai karɓan kuɗin bata da lafiya, ai dole kowa ya zo ya ci bilis.
Sannan miki ban ɗaki zan shiga? Haka muka yi da ke na ce miki ban ɗaki zan shiga? Munafuka? Munafuka algunguma, ke wai in tambaye ki, ba ki da wata sana'a wadda kika riƙe wa hannu kika riƙe ta kam a matsayin ita ce sana'a ki banda munafurci? Ba ki da wata sana'a sai munafurci? Daga ki haɗa wancan da wancan sai ki haɗa wancan da wancan, ke munafurci ne aikin ki? Haka kika ga zai fushe ki? Munafuka algunguma, to ba ban ɗaki zan shiga ba, alwala zan yi.
Ni dai ba munafuka ba ce, gaskiya ce kuma an faɗa.
Abin da take gaskiya. Munafurcin kenan, sabga kenan, ke baki da wani aiki daga ki da wancan sai ki da wancan. Baki da wata sana'a wadda ta wuce ta munafurci. Ni ai ba zan iya zama in yi da wani ba. Kai, ni ban taɓa ganin gida da ya haɗa mutane mabambanta ya haɗa gaggagaggaba irin wannan gidan. Ban taɓa ganin gida. Su ne ɓarayi, su ne 'yan bariki, su ne 'yan gwangwan. A gidan nan zaka ga munafuka, a gidan nan zaka ga 'yan bariki, ka ga mai jan fuska, ka ga wancan, ka ga wancan, duk ga su nan dai ba su da wata sana'a wadda suka riƙe a hannu sai wannan. Wannan yarinya da kike ganin ta, wata rana in ta mun haka zan mata. Ɓallata, ɓallata kowa ya huta. Kuma ban ɗakin ma sai na shiga, ba zan biya kuɗin ba. Da wani ne yake neman mun kuɗin, shiga zan. Na ga munafikin da ya zo ya ce na shiga ban ɗaki.
Salma, ni fa gaskiya wannan abin ya fara isata. Sai bauta muke mata amma ba ta tsinana mana komai har yanzu.
Bishira kenan. Kin manta aikin mu aikin sa kai ne? Ba fa jami'an gwamnati ba ne mu fa. Aikin kanmu da kanmu muke yi.
Na sani, amma kuma yanzu me ya faru?
Kin san bara gurbin kwai idan ya fashe warinsa sai ya addabi kowa.
Gaskiya ne, dama idan ya fashe warinsa bai da daɗi ko kaɗan.
To ko wallahi zan fasa kowa ya huta daga mu har ita kowa ya huta.
Bar Salma, kar ki kuskuren wannan gangancin, saboda me wallahi kuɗin ma da za mu ci abinci sai ya gagare mu.
Haba Bishira, ya kike so mu? Ya za a yi ta ɗauki kuɗi ta ba mu kuma ta zo cikin dabara ta ƙwace kuɗin? Ya kike so mu yi da rayuwar mu?
Ba haka ba ne ba, mu ƙara haƙuri. In dai mun ƙara haƙuri, in dai bata canja ba sai mu ɗau matakin da za mu ɗauka.
Me kuke tattaunawa ne kuka gani kuka yi shiru?
Ba komai, sai muna ɗan tattaunawa. Ɗan hira muke haka dai a tsakaninmu.
Kun gama kenan.
Ok. To shikenan. Ina so ku sa a ranku daga nan zuwa gobe kuna cikin gidan nan kuma kowacce da ɗakinta.
Ki ce za a huta.
Yawwa, mu je.
Ke dai bari kawai. Hutu. Gobe ba wannan sai bacci.
To ai wannan kwan ma anya zai fasu.
Shi sa ni ce mu ƙara haƙuri.
To, abin da ya faru kenan? Ki ce tsoro na take ji.
Gaskiya ba ƙaramin tsoron ki take ba. Dan Hajiya tana tunanin ma sai da gidanta zaki. Zaki kwance kwance kamar inda kike sai da gidajen wasu, ita ma ki sai da gidanta. Shi yasa hankalinta ya tashi ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ba abin da ban ce mata ba, amma dai bata rusuna ba. Har na fito daga cikin gidan.
To yanzu Larai, yanzu gidan Hajiyan nan da abin da ta tara, ni guda nawa suke? Ni da nake sai da na marayu ma manya-manya ba wannan ba, me zan ci da wannan gida nata?
Ni ma abin da na gaya mata kenan. Na gaya mata zama da ke alheri ne a cikin gida. Kuma kariya ne.
To.
A'a.
A'a.
Ai Hajiya tana cikin masifa. Wallahi tana cikin masifa. Ah, ikon Allah.
A'a.
To, abin da na gani
da nake sai da na gado manya-manya.
Haba da Allah malamai, ai wannan cin mutunci ne da rashin mutunci. Ku zo ku zauna mutane a tsakiyar gida kuna ta faman gulma kuna.
Magana cu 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 kun isa mutane, kowa shiga ya kwanta yana bacci, amma kun zo kun isa mutane a cikin gida. Ku daina mana irin wannan, ba ma buƙata. Yawwa, ba ma so.
Larai.
Na'am.
Kin ga wata fitsararriya mara kunya, abu ka hure kaman ka hure ta. Ye.
Cap ɗija.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Haka ne, Hajiya.
Na gode. Ke kuma asuwa.
Sai ga tsiyo kazan masiyata. Wallahi tallahi shirun da kika ji na yi kawai na rasa abin da zan ce.
A kun ga, ku dakata, ba wani zancen yarinya a cikin gidan nan saboda kowa gashin kanshi yake ci. Kuɗi kuke biya, kuɗi muke biya, kowa daidai yake da kowa. Yau kawai ci ƙara ce min yarinya, wallahi zan mata rashin kunya. Yauwa, zan muku rashin kunya inda ba kwa tunani.
Larai, na'am, bari nuna mata wace ce Adama.
Wayo!
Ta ga fitsararriyar banza. Da ki tsaya mana. Ki tsaya ki ji daka, ki ji dakan manyan mata.
Ashe dai karamar mara kunya ce. Eh, karamar mara kunya. Sai dai ki zauna a wajen ki ta gwalo. Eh, sai dai ki kulla ƙofa ki ta gwalo. Amma sai na nuna miki a gidan nan ki san wace ce Adama. Ke ɗin nan sai na ƙasa ƙasa da ke na ta murmusa ki.
Hajiya.
Na'am.
Yarinyar nan tunda ta taɓa ki, to dan Allah ta ji ki.
Wa, haba Larai, zan nuna mata wace ce Adama. Tunda tana rashin kunya a gidan Hajiya ana tsoronta, to ni sai na nuna mata wace ce ita. Ni Hajiya ma guda nawa take ballantana ita.
To dai tsaya, ni dai yanzu na zo na gaya miki wannan magana. Kuma sannan abin da kika gaya min, zan je in samu Hajiya na gaya mata don hankalinta ya ƙara kwanciya. Don gaskiya ta burkice mu, ba haka na san Hajiya ba. Zan je in ƙara lallaminta. Bari in tafi.
To shikenan Larai.
To Kuma na ga sako.
Yawwa, ki gaida gida.
Na ga sako. Na gode. Ala ƙara arziki. Ala ƙara rufin asiri. Na tafi.
Ƙawata.
Na'am.
Wannan yarinyar Murja, gidan da kaje kama mata haya tana sace-sace kullum, tana samun abubuwa amma ba ta kame kamai.
Murja ta murje, ta yi sace-sacen, ta cinye kayanta.
Ƙwarai kuwa.
Ta ƙi ta kawo balas ko so ɗaya. Ashe ana cin kasuwa.
Ai kullum sai ta yi sata, kullum ne sai ta yi, shine ta goge ta murje saboda ta sato wannan ta sato wancan, babu abin da ba ta tarawa, ta mai da ke bahuwa ta watsar da ke.
Ai kuwa biri ya kama da mutum. Ran nan da ta zo gidan nan ganin ta ne sabal kamar kwalba. Na ce yarinyar nan ta warware. To ai ban san ma ana yi ba. Tunda bata nuna min ba. Ta ki ta magantu, ta ki ta magantu. Amma na rantse da Allah ni Jummai sai dai maganinta. To kuma ma in nace zan yi maganinta, ta yaya ma zan fara?
To ta yace zaki yi? Ina yarinyar na ka miki Hajjo?
Eh.
Ita za a ɗauka ki kai ta gidan, ki kama mata ɗaki, ta sa ido duk wani shige da fice nata da motsinta tana gani. Kin ga idan aka sato dole ne a je kuma dole a kawo miki.
A'a, to ni ba hanzari ba gudu ba Hafsi. Wannan na je na lafta kuɗi na kama ɗaki. Ta je ta kama sata ta murji. Wannan kuma in je in sake lafta wani kuɗin kuma wasu ba su fito ba wasu su shiga.
Jari in zaka zuba shi wani lokaci daman dole ka yi asara, har da ya irga riba shi yake irga faɗuwa. Ta iya yiwuwa ita Hajjan idan aka yi ta gidan to ta nan za a fanshi duk wani asara da aka yi. Kin ga ƙawata, Hajjan nan ta ƙware a munafurci da annamimanci.
To ki ce ita ma ta yi qualifying na munafurci.
Ai ko ta haddace.
To abin da ko za a yi kenan, wallahi tallahi wannan shawarar ita za a ɗauka. Ai ko insha Allah gobe gobe zan je in nema wa Hajjo ɗaki. Ta sa mata ido in da an yi sata ta zo ta bar labari da abin da ake ciki.
Kai kai kai.
Kuma in ja mata kunne kar ta bari ta gane tana sa mata.
Eh, kar ta gane, ta gane cewa akwai wacce aka kawo gidan take sa mata ido don ta ga me take yi.
Gaskiya.
A ce miki duniya. A'a.
Kai. Hajiya sai baki da dama.
Wallahi a gaskiya ce.
Shi yasa fa duk shawarar da zan
Ni ba harkar alwajudu ina son ta. Duk abin da aka ce za a ƙari a samu taro da sisi.
Shi ne ai.
Son harka, amma in na ga akwai zalunci ni ma a samu ni a ya fita min.
To ai ni ma abin da na gani kenan.
Baki samu ba, ta ya zan yi samu?
Gaskiya ni kuma ga shawara da ke ta min daɗi saboda dole in an kai na ya kulle in kika zo sai na samu mafita.
Ni ce fa a'a.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta kware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau ba ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa, nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fitsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce, amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adres ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Ki haƙuri dan Allah ki.
Duk mutumin da aka yi masa mutuwa ya mari kuncinsa ko ya kama rigarsa ya keta, yi maganganu irin na jahiliya, to wannan mutum Annabi ya ce baya tare da mu. Saboda ka kyautata kalmomi za.
Farida ta gayan baki je gaisuwar mutuwan Kausar ba.
Wallahi a da in ne miki kallon ke karaman mara mutunci ce, ashe ke babba ce a cikin marasa mutunci.
Haba dan Allah, ya kamata ka mun uzuri tun da kaga ban je baka kurin zan ki zuwa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai yanzu dama haka mama soyayya yake.
Kamfanin Mai Gurasa General Enterprises sun kawo muku shirin Kausar zango na ɗaya, wanda kuka ga tarka-tarka da kuma yaudara, cin amana da kuma babakere. Sai dai wannan karan salon ya bambanta, domin kamfanin sun zo muku da sabon salo ne a cikin shirin Kausar zango na biyu.
Na gode maka Allah, na gode Allah, Allah.
Wallahi kuɗin da ka tsinta a can nawa ne wallahi, 150,000 ne.
Haka.
Nawa ne wallahi, ₦150,000 ne. Rafa ɗaya na ƴan 1,000 ɗai, rafa ɗaya na ƴan 500 500.
Wannan magana da muka zo ita ma magana ce mai muhimmanci, ya kamata ki tsaya ki saurare mu.
A gurin ku ne maganar take da muhimmanci, ni ina da abubuwa da yawa waɗanda suka fi wannan abun naku muhimmanci.
Wallahi baka isa ba, dan idan ka ce za ka yi auren nan ka gayyato tashin hankali da rashin kwanciyar lafiya a gidan nan.
Hajiya, kuɗin fa a.
Ashe ba ka ba ba, nawa ne kuɗin?
Ba da uku da biyar.
Za ka zo ka same ni.
Kausar zango na biyu.
Ba ni da wani buri a duniya irin in mallake ki a matsayin matata.
Ba na jin akwai wata mace da za ta burge ni a duniya bayan ki.
Ai an mutu an dawo, ku ne ba ku sani ba. To nawa aka yi? Garau nake, za ku ce mun ban da hankali? Alhamdulillah, wallahi ita ce. Ita ce.
Ita wa kenan? Ita wa?
Kausar, ga ta can na ganta.
Tana ina?
Ita ce. Ita ce. Ga ta ba. To ga ta can. Ita ce.
To wani irin ba abin da ba
Zauna mana, mu ba komai ba. Ya za ku ce mun ban ta
Wannan sai an tofa ma kula sosai fa.
Hanya.
Kausar zango na biyu. Ba da umarnin shirin Salisu Ma'azin Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Farin Dutse Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku misalin ƙarfe 8:30 duk ranar Juma'a. Sai dai shirin zai fara zuwa ne 30 ga watan Agustan nan da muke ciki. Kausar zango na biyu.
Hello, assalamu alaikum. Barka da haka ranke daɗe. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. A lafiya ƙalau. Eh, mun tare ma muna gidan yanzu haka, amma Bishira ta koma gida ta ɗauko kaya. Eh, akwai kayayyakin ta da ta bari a can gidan, shine ta koma ta je ta ɗauko su. Eh, gaskiya da alaman za a ji daɗi a gidan sosai. Kuma in Allah ya yarda za a samu karuwa sosai. Muna nan za mu sa ido insha Allah. Za mu sa ido mu ga shige da ficen su duka. Ok, to shikenan ba matsala. To na gode ranki ya daɗe. Ta, na bar ki lafiya hata. Sai an jima. Ba kowa dai a tsakar gidan daga ni dai ni kaɗai ce ma. Sai wannan ƙananan 'yan iskan na ga sai sintiri suke a tsakar gidan. Hajiyar dai ban maganta ba ita kam. Eh, haka ne. Ok, to shikenan ba matsala insha Allah. To ba matsala, yanzu dai Bishiran nake jira ta zo tukunna. To ranki ya daɗe, na gode sosai, an jima. Ƙananan 'yan iska, ai wallahi tun da muka zo gidan nan kowa ya gane kuskuren shi, ƙananan 'yan iska banza.
A tani tani, wane ne tana yi noki haka? Eh?
Sa idonki cikin nawa, ki haɗa idonki da ni.
Eh, gaskiya haɗa mana. Me ya faru?
Akan satan da aka yi ni a cikin gidan nan.
Bai gane abu wanda kana fada ba. Ka fito kuru-kuru ka gaya mun kaza kaza ne na yi.
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
Ó lọ sí burúkú ni ó máa lẹ̀ ẹ̀mí ní sátà.
Baki san me nake nufi ba kenan? To, sata aka yi a cikin gidan nan.
Eh.
Kuma akan aikin da zan yi.
Eh.
To har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Eh. Nonsense. Ba mutu ba. Yesu yanzu mutum mata mutu. Bai damu ba. Ka je ka yi wanda za ka yi. Wanda ta sata ita ne sata mutu ko? Kaka kara zuwa ka buga si ƙofa nasi.
A cikin ayyukana, ni ba na tona ma mutum asiri.
Eh.
Zan rufa miki asiri.
Abo shere ni o, kana hauka ne?
Oh, ni kike zagi?
Ba sai zage ka ba, sai ci kuma. Kamai.
Ai!
Eh?
Kin san da wa kike maganan nan kuwa?
Da wanda yake yi subu subu na banza na wofi ne. Ó lọ sí. Má fọ́ létí. Wèrè. To sai in gaya maka. Ni sai shiga daki. Ina sana'a wanda ina yi. Ina yi kiso kuma ina sai da robobi. Ba yi da wani zaman banza wanda zai yi da masu subu. Ya yi nan wuri in ka gaji da zama sai ka tashi were lasa bo shere ni o. Ai dala umma ale.
Kai, kaga shegiyar yarinya? Ta so fa ta gano ni. Amma kuma ita ce fa mace ce 16. To,
Sauran ta 17 da zan gano gaskiya daga cikin lamarin nan. Amma kai, sauran dabarun da ya rage min da nima ya kamata a ce na canja. Kar asiri ne ya zo ya tone.
Wallahi akwai rana sosai.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum.
A ranke da kina zaune a nan? Ya na ga yau ba uniform a jikinki.
Kin san aikin namu ne sai ana yi ana dan hutawa. Shi yasa kika ga ban sa uniform ba. Kuma barin ma da muka dawo gidan nan mun dan ƙara samun hutu kaɗan gaskiya.
Haka ne wallahi, gaskiya mun ji daɗin dawowanku gidan nan sosai. Kin ga 'yan ƙananan fitintun nan duka za mu huta da su.
Gaskiya kam ƙyale ƙananan 'yan iska, in Allah da duk za mu yi maganin su. Ki zauna mu, kina tsaye. Duk wayannan ƙananan 'yan iska insha Allah za mu yi maganin su. Dukka da ɗaya ɗaya da ɗaya. Ke har ajiyan ba barinta za mu yi ba. In aiki ya biyo ta kanta.
Ai Hajiya mu ruwa za ku yi a hannunta sosai.
Kuɗin ta ruwa yake? An gaya miki ana cin kuɗin hajiya ne?
Kuma haka ne. Amma gaskiya mun ji daɗin dawowan ku gidan nan sosai, irin ƙananan ƙananan laifukan gidan nan duka gaba ɗaya yanzu zai kwanta.
In Allah ya yarda komai ya wuce.
To shi kenan, ya sunanki?
Sunana Salma.
Masha Allah.
Yawwa Atika. Abin da ya sa na kira ki Atika. So nake magana da ki ta fuskantar juna ni da ki. Kin ga ba ni da lafiya. Kuma yaran da suke gidan nan gaba ɗayansu ba su da imani. Kwata-kwata ba wacce take da tausayi. Shi yasa na ce bari na kira ki yi magana da ki.
Allah ya taimaki Hajjaju. Faɗi buƙatunki, mai gida da kewaye, babu abin da zai gagara insha Allah, kamar an yi an gama.
Na fuskanci cewa ke kamar ni kike. Magana kuɗi ba kya wasa kuma ba kya ɗaga ƙafa. Kin ɗauko irin takuna. Don haka shi yasa nake son danƙa miki amanar gidana a hannunki.
Taɓi jau, ban gane in zauna ina haɗa miki kuɗaɗen gida ba. Okay, kina nufin ni wainan plan da nake Allah ya rufa min asiri ina neman na kaina, wato in ajiye sana'an in zo in zauna ina haɗa miki kuɗaɗen gida. To wallahi baki isa ba, ba zai in bar sana'a na ba in koma zaman banza ba. Ni wallahi na fara tunanin cewa ki mutu in gaje wannan gidan naki.
Ke dakata, kin ji ko? Ba na son rashin mutunci da rashin kunya, bari ki je in gaya miki. Na kira ki mai magana arziki da ke, kin shigo min da wayansu maganganu marasa ma'ana. Shi mutuwa babu ruwansa da yaro ko babba, mai jini a jika ko mara jini a jika. Ke ina tabbatarwa ma sai kin riga ni mutuwa.
Aha, ba dai Hajjaju. Ni da ina sa ran ki samu ki wuce, saboda na san ke taki ta riga ta kare, ga kina a kwance, ki riga kin yi la'asar, jiki ya yamutse.
Ke dakata mu mara kunya. Ke ba ni hankalinki. Ki ji abin da zan gaya miki.
To ina jin ki, Allah ya sa alkhairi ne.
So nake yadda nake haɗa kuɗaɗe a gidan nan, kuɗin shara, kuɗin fitsari, kuɗin wanka, kuɗin wa ke kuɗin da ke komai kin sani. Ke kin san abin da nake haɗa, 27,000 nake haɗawa.
A'a, ni ko na sani Hajjaju, tunda kuɗin mu ake haɗawa na kwa sani.
Yawwa, don haka naki 2,000 ne kacal a ciki, ki kama 20 ɗina.
Dakata Hajiya, dan Allah. Yanzu in zauna kawai karɓan 2,000, ina fama in shiga na in fito na in shiga na in fito na, ina nema ina rufa kaina asiri, ina samu ina ɗan kujuba na, ina haɗa canjika na, ki zo ki ce in ƙara da wani 2,000, baki isa ba, kin ga tafiya na.
A dakata, haba Atika. To na ji, yanzu nawa ke so in dinga baki?
Kin ga 5,000 nake so, idan zaki iya bani in yi miki aikin ki, idan ba za ki bayar ba ni ko ba zan iya ba, ki bar ni in ci gaba da wainan fulawa na.
To shikenan, na yadda zan baki 5,000.
Yawwa.
Abin da nake so da ke, zan baki 5,000 kuma ki fara aiki daga yau. Kar ki yadda, kar kuma ki kuskura ki ce min kaza ya bata ko kuma wace bata bayar ba ko kuma ba kaza. Kin san ba zan daga miki oh ba wallahi, ban da lafiyar nan wallahi tsalle zan yi in dire in ci mutuncin ki.
Aha, ba dai Hajjaju, kin san fa wace ce ni a gidan nan? Kin san kaf gidan nan ba macen da ta isa ta ci min kuɗi wallahi. Babu ita a wannan gidan. Aikin ki ya riga ya kammalu.
5,000 za ki dinga biya na. Aiki kuma daga yanzu zan fara.
Yawwa.
Allah ya baki lafiya, bari in je in ɗora aiki na ko?
To ba damuwa.
Yawwa, sannu. Yawwa, sannu dai.
Yawwa.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye.
Kallon na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin, dokta.
Sai dai a yi haƙuri, ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri, saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta, muna godiya, an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi. Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu. Ai haƙuri mu saurare ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafe da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji, kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba?
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan, ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyar mu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu. Da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta mu ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke da cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yardar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cibiyar maganin Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yarda Allah. Wannan cibiya ta Hajiya Ummi yar baiwa tana tattare da nau'in magunguna iri-iri, kala-kala, da irin dukkanin cutar da take damun ku a jikinku, amma fa da izinin Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce asalu kulli da'in albardu. Asalin kowane irin ciwo shine sanyi.
Wannan cibiya ta Hajiya Ummi Yar Baiwa tana ɗauke da mashuhuri ingantacce sahihin maganin sanyi, kowane irin nau'i ne, kowane irin kala ne. Allah Ubangiji ya hore mata sanin maganin abin da ya shafi basir. Basir ɗin kowane iri ne, mai tsoro ne ko mai fitar baya ko mai ƙaiƙayin jiki ko mai sa zafin ciki ko mai ɗaurewar ciki ko mai tsatsagewar dubura. Duk mutumin da yake fama da irin waɗannan cututtuka na wannan basir ko kuma wasu cututtukan na daban, ya garzayo wannan cibiya ta wannan baiwa Allah, ya tattauna da ita, ya gaya mata irin matsalar da take damunsa. In Allah ya yarda cikin sauƙi zai samu waraka da izinin Allah. Ina masu fama da ciwon sikila, hawan jini da olsa kowace iri ce, rashin kuzarin ɗa namiji da kuma rashin ni'ima ta ƴa mace da rashin haihuwa, maganin kambun baka, sihiri ko jifa ko asiri ko maita, tattare duka magance wa'annan cututtukan naku akwai shi a wannan cibiya ta wannan baiwa Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce Hajiya Ummi yar baiwa waraka da yardar Allah. Mai cibiyar ba da magunguna ta Hajiya Ummi Herbal Medicine. Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa. Wannan cibiya ta mun shirya tsaf domin taimakawa bayan Allah wanda Allah ya jarabe su da rashin lafiya. Da su garzayo wannan cibiya tamu mai albarka da ke garin Kano, Najeriya, kan titin Guda Abdullahi Road a New Dubai da ke Farm Center, shago mai namba 1617, opposite gidan man Total Petroleum. Hajiya Ummi Herbal Medicine Center, sai an gwada akan san na ƙwarai. Bisalam.